Ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, sunana Muhammad Salim Sufi daga nan tashan Sayyida Khadija, wato Utanel TV. Akar makalla, kwa mai sanin sunanka?
Sunana Sadisu Yahuza.
To, masha Allah, Malam Sadi Yahuza. Ko za mu iya sanin makasudin wannan fitowanku a wannan lokaci?
To, babban makasudin fitowar mu yana da alaƙa da irin cin mutunci da zarafi da aka yi wa Alƙur'ani a ƙasar Switzerland, wanda aka sami wani daga cikin la'anannun bayi, wato ya ƙona Alƙur'ani, ya ci mutuncin Alƙur'ani, kuma ƙasar ta goyi bayansa. Wannan shine babban makasudinmu na cewa lalle ba mu yarda da irin abin da ya faru ba, saboda Alƙur'ani mai girma mu a wajenmu shine tsiranmu, duniyarmu da lahiranmu. Wannan shine babban makasudin da ya sa muka fito.
To, Malam Yahuza, ko wani irin kira za ka yi a al'umman wannan ƙasa?
Kira na farko da za mu yi mata shine ta san cewa shi Alƙur'ani taɓa shi babu sauƙi, saboda shi addinin Musulunci gabaki ɗaya ya tattaru ne a cikin Alƙur'anin nan mai girma. Kuma lalle muna jan kunnanta da cewa wannan abin da ta yi, to lalle ta sani cewa idan muka sake jin wani abu, abin da zai biyo baya, to lalle ya fi ƙarfin abin wannan mataki da muka ɗauka. Za mu ɗauki matakin da ya fi wannan na gaba.
To, masha Allah, Malam Salisu Yahuza, tashar Sayyida Khadija tana miƙa godiya gare ka.